السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. صلى الله عليه وآله جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To dama wasu ba'adin yan uwa mabuta wannan harka dama sun shirya wani taro ne a nan Suleja wanda suka fara tun ranar Juma'a, irin taron nan da ake ce ma na ƙara ma juna sani, wanda kuma a yau ne aka ƙara taron, ni kuma aka gayyace ni domin in zo in yi jawabin rufe taron. To sai kuma kamar yadda na yi riga ya zama kamar al'ada, duk lokacin da muka je gari domin wani abu akan sami dama domin kuma a gabatar da waɗansu shirye-shirye daban, kamar gaisawa da 'yan uwa musulmi ko malaman gari ko abin da ya kama da haka. Don haka ma a wannan rana sai suka 'yan uwa suka shirya cewa a wuce a babban masallacin Abuja a yi jawabi ga mutane, sannan kuma yau bayan an kammala rufe taron kuma har wala a yi jawabi ga 'yan uwa musulmi a garin Suleja ɗin. To kamar yadda nake faɗi ɗazun da rana Abuja, na san cewa in dai mutum dama wato yana da raye a cikin ƙasar nan, kuma ba nan ba, kila yana da wata masaniya dangane da al'amarin wannan da'awa da kuma harka islamiyya, ko dai ya ji sahihin labari ko ya ji jita-jita, wato amma dai ba zai rasa jin wani abu ba, ko ya ji gaskiya ko ya ji ƙarya. Don fa kam da yawa wasu sukan ji labarin da a wannan ne daga bakin makiya, wanda za su je da ƙareransu su farfaɗa, to kuma a wajen binciken gaskiyar magana sai ya gano cewa ashe abin da aka gaya masa ba haka ba ne. To wani kuma yana iya ya ji daidai da awan daidai gwargwadon yadda yake iya zuwa masa. Don haka ne ma yakan zama mutane daban-daban, kowa ne yana da ra'ayinsa dangane da yadda ya ɗauki kira ɗin nan. Alal misali, 'yan shekarun baya an yayin ƙungiyoyi a ƙasar nan, saboda haka da yawan mutane sukan kafa gungun ƙungiyoyi, duk da cewa wannan da'awan ta riga ƙungiyoyi, amma ƙungiyoyi sun yi tashe. Lokacin da suka yi tashen su kamar an cinna madaji wuta suka yi ta tafiya. Saboda haka sai ya zama na su ma suna ganin to ko mu ma irin waɗannan ƙungiyoyin ne. Alal misali, ba su fahimtar mutane sai sun jingina musu wani suna da wata ƙungiya. To mu tun farkon wannan al'amari sai mu iya cewa sai alhamdulillahi, dama mun waye gari mun ga kanmu ne bisa baiwar Allah cewa mu musulmi ne. Kuma alhamdulillahi har iyaye da kakanni iyakan saninmu duk dai mun san muna musulmi ne, kuma addininmu dai shine musuluncin. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado shi musuluncin nan an ɗan taɓa karanta shi, kuma ana ɗan tattaɓawa, kuma ana aikatawa daidai gwargwado. Saboda haka in dai akwai bukatan a ce akwai ƙungiya, sai mu ce dama can akwai ƙungiyar, sunan ƙungiyar musulunci, sunan 'yan ƙungiyar musulmi. Saboda haka lallai a ta wannan janibin mun bambanta da yadda mutane suke ɗaukan ko za su ba mu suna ko su kira mu 'yan ƙungiya kaza.